Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila yawmil mi'ad. Wa ba'd, yan uwa bayin Allah maza da mata masu kallo da saurare a ko'ina a cikin duniya, ina muku marhaban lale da wannan gida mai albarka, gidan TV na Afirka na uku. Sallama irin ta musulunci a wannan fili na tambayoyi ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar kullum mukan karanta tambayoyi ne da suka iske mu a rubuce daga sassa daban-daban a duniya. Sannan in akwai sauran lokaci akan bugo mana kai tsaye mu amsa. Duk da mun samu lokaci da yawa ba mu zauna da masu saurare ba da kallo ba, amma da fatan Allah ta'ala ba mu ikon dawowa, za mu ɗora daga inda 'yan uwa suka tsaya. Tambayoyi ne kamar haka wanda na samu da yawa a rubuce a aje a ƙasa. Watan wani bawan Allah tambaya cewa Allah ta'ala shi gafarta malam, tambaya ta ita ce, ni 'yar kasuwa ce, sai mai gidana ya ce yana so in so mai atamfofi irin waɗanda nake saidawa, kenan shi ma zai saida. Na so atamfofin sai na ƙara mai naira ɗari ɗari akan kowace atamfa a dila guda, wata matsayin riba kenan. To ko hakan ya halatta? Baiwa Allah, Allah ya miki albarka. Akwai bambanci tsakanin in sayar maka da kaya, in so kaya ka saya, ko kuma ka aike ni in so maka. Lokacin da ka zama ɗan aiki a shari'ar musulunci, to ba ka ɗora ma wanda ake komai a cikin musulunci. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya aiki ɗaya daga cikin sahabbansa ya so mai dabba a kasuwa, tinkiya ko rago, akuya ko ɗan akuya. Da ya bashi dinari ɗaya ya je so dabbar, sai to hanya sai wani ya ce yana sha'awan dabbar ya saya. Sai da wannan dabbar da ya so dinari ɗaya a dinari biyu. Sai ya koma kasuwa sai ya sake sau wata dabba ta dinari ɗaya, sai ya dawo ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallama dabbar nan, ya ce ga dabbar da ka ce in so ma kuma ga kuɗinka. Annabi tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi ya aka yi haka? Sai ya ce dabba ce na so ta dinari guda, wani ya gani ya sha'awa a hanya ya ce yana so, sai na saida mai ita dinari biyu, sai na koma na so maka dinarin ka ɗaya kuma na ba kuɗinka. Annabin tsira sassama bai ce ya kuskure ba, bai kuma ce riƙe wannan ɗin ba, sai haɗa ya amsa ya mai addu'ar da dace. Wanda aka aika ya so kaya, to ba ƙari yake ba akan abin da ya so. Lissafi ake yi da kuɗin wahalarsa gabaki ɗaya, kuɗin shiga motarsa, kuɗin 'yan dako, kuɗin mota, kuɗin cin abinci, kuɗin kaza, duk sai ya fito a cikin aiken da aka yi mishi. A sakamakon haka idan aka kawo sai a yi mutum bayani sai ya ba da kuɗin duka. Wani ya sha bamban da kina sai da atamfofi, mai gidanki ya ce ina son dila guda zan saya, kin ga yanzu saya zai ba aikenki zai ba. To a halin haka sai ki ba shi dama ku yi ciniki akan za ki ɗora mai ribarki gwargwadon iyawa, gwargwadon hali, yadda shi ma in ya kasa zai samu. Wannan shine bambancin aike da kuma sawo in saya. Idan sawo in saya ne, wannan kana iya ɗora naka ribar a sama, domin ciniki za ku idan bai ma saya ba sai ki haɗe kayanki ki sa a cikin shagonki, ki jirayi ko ki tsimayi Masu zuwa su saya a matsayin kwastoma. Idan ko aike aka yi, babu shakka wannan tsarin na faɗa shi fi dacewa. Kullum abin da aka aike ka, to kakan kawo shi ne yadda yake. Shi wanda ya aike ka, inda hali yakan ce ma to ga wannan, na gode. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu nake cewa, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, don Allah mutum ne ya samu sallar la'asar raka'a biyu na ƙarshe, to in zai kawo sauran raka'a biyu yaya zai yi su? Mai tambaya, Allah ta'ala ya maka albarka. Sallah raka'a biyu ta farko da ka samu, ko kuma raka'a biyu na ƙarshe da ka samu, kai yanzu a wurinka su ne raka'a biyun farko. Don abinda ma'aiki ke ce mana sallallahu alaihi wasallama, in za ku zo masallaci ku zo kuna cikin nutsuwa. Abinda kuka iske kuka riska tare da liman ku sallata, abinda ya wuce ku to in kun tashi ku cika. Duk da yake akwai riwaya mai take cewa kurama, ma'ana faƙadu da fa'atinmu. Faƙadu ƙaba a nan a da'i ake nufi, ba ramu ake nufi ba. Saboda ai ƙur'ani na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza ma'ana idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', har zuwa inda yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Sai ce qudiya da kalmar qada, ka ganin cewa idan kun yi ne ba idan kun rama ba. Wannan ne kalmar da malamai suka ɗauka cewa ai qudiya qada a can ma da yake cewa faqadu ada'i yake nufi manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ya ƙara sarrahawa ya fito fili ya ce ma'ana fa'atin mu a wata riwaya. A taƙaice dai wanda ya iske ya samu sallah raka'a biyu, shi a wurinsa yayin da liman ya sallama, to raka'a biyun nan da ya samu su ne raka'a biyun farko a ginin sallarsa. Idan ya tashi sai ya ci ko sallah raka'a biyu ta rage mishi, zai yi ta fatiha fatiha ya yi sallama, ya sallama wannan sallah. Wannan shine abin da ya fi inganci a mahanga ta sunnoni na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum TV Africa, tambaya ta ita ce na yi sallah azhar sai na manta ban da tsarki lokacin la'asar ta yi, sai na tuna, to wacce zan fara yi a lokacin nan? Daga ainihin Malam Saminu Salisu Mai Walda, Gombe State a Nigeria. Malam Salisu, duk abin ɗan adam ya manta, Allah ta'ala baya kama shi da laifin ya manta. Saboda haka sallah take da wannan uzurin babba. Ma'ana wanda ya bacci a sallah bai yi ba, ko kuma ya manta sallar ta wuce bai yi ba, to in ya tashi yin ta a lokacin da yake yin ta yake yin ta. To kamar haka ne wanda yake kuma ya yi sallah ba tsarki. Zan dawo kan wannan. Na'am, wane ne ke tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaya suna mai tambaya, daga ina kake?
A Tahir Sani daga ƙasar Sudan.
Tahir daga Sudan. Abbad.
A Tahir Sani ke magana da ƙasar Sudan.
To Abbad ko?
A Tahir Sani da ƙasar Sudan da Mazin.
A Tahir daga ƙasar Sudan. Ubangiji Allah maka albarka, barka da shigowa. Me tambayar ka?
A Tahir malam, Tahir.
Eh, Tahir daga Sudan.
Eh malam tambaya ta ita ce.
Na'am. Ina jin kamar Tahir.
A wai kawar takardu na, ni direban mota ne.
To.
A ni direban mota ne malam.
To, ina jin kamar Tahir.
Eh, takardu da ga gwamnati ta kai muka yi dudduka, in kai sai ka cika takardun ka dudduka. Takardun ka duk cikakku ne.
To.
To in ka tai kan titi sai ka samu hukuma ta ce ba ta amfani da wannan takardun, sai ka samu abin da ka ba ka wuce. So muka yin ja wannan aikin rashuwa ce, cin hanci ne ko kuri ne malam?
Malam Tahiru, Allah ya maka albarka. Wanda yake da takardun motarsa ya to hanya jami'an tsaro suka tare shi, kamata ya bayyana musu gaskiyarsa ga abin da ke tare da shi cikakke. Saboda haka idan ya ce a'a ga wannan abu ku amsa ne zan wuce, to ya koya ma al'umma barna a bayan ƙasa kenan. Wannan bai dace Malam Tahiru, bai dace ba, ɓata ƙasa ce, ɓata ƙasa ko ba da cikin sunnoni ɗabi'u na mutanen ƙwarai a bayan ƙasa. Amma in kayi niyya kai musu alkhairi ne, wannan kuma daban. Amma ka bari su gane kai ka cika sharaɗi da ake buƙata a bayan ƙasa, maimakon a ce ka ba su ka wuce, za su ɗauka baka da gaskiya, gobe wani ma zai zo ya musu haka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, wake kan hanya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wace ce?
Fatima ce daga Madina.
Malama Fatima daga Madina, Allah ya miki albarka. Me ya tambaye take?
Malam, tambaya ta ita ce kamar yadda aka ce mai alabi yake cewa idan mutum yana yawan wasu wasu zai ringa sujjada ba a biyu.
Ba ban je ba Malama Fatima, mai ta.
Kamar yadda mai ahalar yake cewa idan mutum yana yawan wasu wasu zai ringa yin sujjada ba a ji.
Eh, na ji.
To malam, idan mutum wani zubin wasu wasu idan ya dame shi, wani zubin ya san yayi sai ya ringa wasu wasu, ai bai kamar ya yi raka'a huɗu sai ya ringa wasu wasu ya yi raka'a biyu ne.
Na'am.
To idan ya tashi dole ne sai ya kawo wannan hudun sun cika tukuna zai sujjada ba abin, ko zai tsaya a yadda yake wasu ya sujjada ba a ji?
Malama Fatima daga Madina.
Da Allah ka mun bayani.
Malama Fatima daga Madina, Allah ya miki albarka. Abinda shari'a take cewa akan irin wannan gaba ga mutumin da ke shakka ko yake wasu wasi, na daidai ya wata istighfari, ya nemi Allah ya raba shi da wannan ainihin watan wasuwasi da ya dame shi a zuciya. Na biyu, idan mutum ya yi shakka a cikin sallarsa, to yana gina sallar ne akan yaƙini. Misali, na yi shakka raka'a uku ne ko biyu, to tunda ya tabbatar a yaƙinance ya yi biyun, to sai ɗauka biyun ce, ta ukun ce ake shakka, sai ɗauka biyun ce, sai kuma ya ciko biyun nan. Idan mutum ya tabbatar uku ne, to ukun ce, sai ya ciko ɗaya. Sannan bayan ya gama wannan, sai ya gama ne tukuna kan daga baya yake yin ba'adin da aka ce mishi ya rinka yi. Amma ba yana ciki kuma yake yankewa bai ba'adi, don kalmar ba'adi abin da ake yi bayan an cika sallah. Sannan mutum ya dage ya hana kanshi wannan kokwantan ta hanyar yin istighfari da yawa, da fatan Allah ta'ala ya baki lafiya Malama Fatima daga Madina. Na'am, sai wa kuma akan hanya?
Na'am. Alo?
Na'am, ina jin kamalan, wane ne?
Kana ji na?
Ina jin kamalan, wane ne?
Abubakar daga Togo.
Malam Abubakar daga Togo, Allah ya maka albarka Malam Abubakar. Me ya tambaya ka?
Daga Togo, daga Togo.
Eh, daga Togo, na ji ka can cikin ainihin watan abin nan ba, na ji Togo. Mai tambayar ka?
Wato tambaya na shine malam.
Ina jin ka.
Game da zakka.
To saboda haka Malama Fatima, idan Allah ta'ala ya taimake ki manta da wannan, kin samu cin nasara gaya. Kullum dagewa ake a ƙoƙarin gini kuma a ƙoƙarin rabuwa da wannan tunanin. In aka yi to ainihin za a samu dacewa. Wannan mai tambaya na cewa idan na zo na manta, ma'ana ban yi la'asar ban yi azahar ba, ko kuma na yake ba tsarki, wanda ya yi tunanin ya yi sallah ba tsarki to bai da wannan sallah. To amma kuma gashi lokacin la'asar ya yi, wace zan rama, wace zan fara yi kai? Saboda haka idan kai kaɗai ne za ka yi sallar ka, to sai ka yi azahar ɗinka kafin ka zo ka yi la'asar. Idan ko a'a cikin jami'i za ka yi, wasu malamai suna ganin sai ka yi la'asar ɗin kafin ka zo ka yi azahar ɗinka. Wasu kuma malamai suna ganin a'a za ka iya bin liman da niyyar sallar azahar, amma kana bayansa kuna yin la'asar tare da shi. Idan aka yi haka daga baya in ka yi sallama sai ka tashi sai kawo la'asar ɗinka. Wallahu ta'ala alam. Wani mutum ya ke cewa malam, ina hukuncin a Waɗan mace da ta yi zina ba tare ta fara al'ada ba, kuma ba ta san ma me ake ce ma zina ba. A'a dan uwa, kada mai da kawunan mu. Akwai 'yan mata da ba su fara al'ada ba, amma sun san alaƙar ɗa namiji da mace, ko ta shari'a ko wata shari'a ba. Idan mace ta yi zina ba ta fara al'ada ba, ma'ana ba ta balaga ba dai kenan, to ta yi kuskure, amma ba kuskuren da ake rubuta zunubi ba irin na wanda ya fara al'ada. Kuma sai a ƙoƙari ta gettu ta kintsa kanta, kuma kara ƙara koma zuwa ga wannan shirme. Wanda bai balaga ba idan ya yi laifi a musulunci ba a rubuta mai zunubi, amma idan ya aikin ƙwarai yakan samu lada, musamman ma dai iyayen shi akan rubuta musu lada. Dalili akan haka, wata mace ta ɗauki ɗanta zuwa aikin haji, sai take cewa manzo sallama a hanya, ta ɗaga yaron ta ce wannan yaron idan ya aikin haji akwai lada? Annabi ya ce na'am walakil ajar, ke za ki samu lada. Saboda haka idan yaro ya samu tarbiyya ta iyayensa, ya aikin alkhairi, iyayen suna samun garabasa, suna amfanuwa. A batun ta yi zina bata fara al'ada ba, ba abu ne mai kyau ba. Shi wanda ya zina da ita ya san abin da ya bai da kyau, kuma za a bashi zunubi gwargwadon hali. Tambaya ta gaba yake cewa, malam, ina hukuncin uban da yake gallaza ma ko kuma uban da ke kwarar ɗansa? Uba ne ke kwarar ɗansa duk ɗan yana abin da ke gwargwadon hali, daga unguwar Gwale, jihar Kano. Babu shakka ban san me kake nufi da kwara ba. Ma'ana kuna kasuwanci ne, kana bashi bai ma komai ko koya ake? Bari in dawo. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wane ne kuma daga ina?
A Bashir ne, Bashir Abdulrahman daga Sudan.
Bashir daga ina?
Daga Sudan.
Malam Bashir daga Sudan, Allah ya maka albarka. Me ya tambayar ka?
Ina tambaya, yanzu an kawo tambaya ta sallah ta la'asar.
Eh.
In an mutum ya la'asar an ka saba ka'idar raka'atan ya tahi ya kawo jaharan Fatiha.
Eh.
In luzumi in ya zama sunan isha'i.
Duk ɗaya ne Malam Bashir.
In ya zama ta isha'i na ka kawo jaharan ko sirra?
Malam Bashir, ko sallar isha'i ce, idan ka samu raka'a biyun ƙarshe sai ka tashi zaka kawo ciko. Raka'a biyun ƙarshe da ka samu da liman su ne raka'a biyun farko a sallarka. Idan ka miƙe zaka ciko, sai ka ciko raka'a biyu a cikin sirri, kai sallama, ka gama sallarka.
To ina da malam tani tambaya ta malam Attahir daga Damazin.
Eh, na ji ma Tahir daga Sudan ko?
Eh, daga Damazin ya doko yanzu nan kana.
To na ji, me tambayar taka?
Iya cewa a takardu ta Arabiya in an gato in shari ana ba hukuma wani abu.
Eh, na ce idan hukuma ta ce a yi takarda iri kaza.
Eh, iri kaza ta su ba da wanga na shari na kai ba ka so a duba motar taka, shi yasa ka badawa inda ba ka bari kana bari a duba motar ka da ba mai tambayar ka wani abu.
Yawa yawa.
Ni abu muna gwamnatin Sudan, muna da masu idda ta kasa za su yar kasa.
Eh.
Eh, aikin ta muke, amma muna ganin aiki haba Hausawan kana.
Abin da yake fi dacewa dai Malam Bashir, Allah ya maka albarka, shine duk abin da ake so a ƙasa shine gaskiya. Rashin gaskiya a ƙasa yana ɓata jami'an tsaro, kuma yana ɓata waɗanda ke tasowa daga baya, 'ya'ya da jikoki. Abin da ya kamata mu kullum shine mu tsaya ma gaskiyar, mu taimaki shugabanni da gaskiya don a samu cin nasara a bayan ƙasa. Amma nan da muka ce ba za mu yi gaskiya ba, za mu ha'inci kawunanmu saboda ko sauri ko makamancin haka. Babu shakka muna koya ma kawunanmu ha'inci, kuma muna koya ma zuwa daga bayanmu ha'incin da ba zai amfane mu a ƙasa ba. Saboda haka in aka ce mu yi kaza to mu yi, in an ce mu yi kaza mu yi gwargwadon iyawa. Daga nan kuma idan aka ce a'a kayin amma ga wannan, sai mu ce a'a, mun ce ka'idan mu. Wallahu ta'ala alam. Wane ne ke tambaya? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Saboda haka ina ba da shawara sosai Malam Bashir, mu yi ƙoƙari tsayin daka, mu tsaye da gaskiya, za mu samu cin nasara. Amma kar a koya ma jami'an tsaro da ungo sauri nake yi, domin wannan abin da ake koya musu to shi ke hana tsaye da gaskiya a ƙasa. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum, ke tambaya?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malam.
Kana magana da Muhammad Sani Sunna ne.
Malam Muhammadu wane?
Sani Sunna.
Malam Muhammadu Sani Hanga Kano.
Muhammad Sani Sunna daga Saudiya.
To Muhammad Sani kullu daga Sani Sanna.
Sani Sunna.
To na gode Malam Sani daga Saudiya.
Daga Saudiya.
Eh, daga Saudiya ina amsawa. Me tambaye ka Malam Muhammad Sani?
Allah ya gawata malam, an ce akwai hadisin da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi nafila guda 12 Allah zai gina mishi aljanna.
Allah zai gina mai gida a gidan aljanna.
To in ya kasance mutum ko girma ko tsufa ko ɗan rashin lafiya ya kama shi misali, to in ya ce zai yi su da zaune zai samu wannan sakamakon koko sai ya cike su yadda aka ce guda 12 ɗin kowanne ɗinsu?
To Malam Sani, Allah ya maka albarka. Babu shakka ya inganta daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ya raka'a 12 a yi ne, amma a nafilfili masu alaka da sallar farilla.
Na'am.
Da safe akwai raka'atul fijr raka'a biyu, azahar ayi biyu kafin ta, biyu bayan ta, la'asar a wuce ta, magariba bayan ta, isha'i haka. In ka hada sun zaka samu raka'a 12 a yini guda. Wanda ya wani raka'a 12 to shi za a ce ya samu cikon abin da kenan, kuma Allah ta'ala zai gina mai gida a gidan aljanna. Wanda ba shi lafiya ya saba yana wannan ibada ko da yaushe cikakkiyar ta a tsaye, sai nan ciwo ya same shi wanda ba zai iya ba shi damar zarafin tsayawa tsaye yayi ba. Babu shakka idan bai yi ba Allah ta'ala zai ba shi sakamako kamar wanda ya yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawan Allah da ke wata ibada tashi sai wani uzuri ya riƙe shi bai sami yin ibadar ba, to za a ba shi sakamako cikakke kamar wanda yake yin ta yana mai lafiyarsa ko yana gida. Idan ba ka yi tafiya akwai wasu na filfili wanda ba ka samun daman yin su. Idan ciwo ya kama ka a gida akwai na filfili wanda ba ka samun daman yin su. To duk wani ciwo ya kama shi ya saba yana wata ibada, amma wannan ciwon ya hana shi yin ibadar, ko ya saba yana wata ibada tafiya ta kama shi bai yi ba, to babu shakka a musulunci Allah zai ba shi sakamako na wannan ibada da ya saba yana yi wacce bai sami yi ba sakamakon tafiya ko sakamakon ciwo. Wannan shine abin da ya inganta a mahangar sunna, wallahu ta'ala alam. A barin koma kan tambayar wancan bawan Allah mutumin Gwale cikin jihar Kano mai cewa mahaifin shi yana kwararsa. Babu shakka ban san kwara ba wace yake nufi a nan, amma dai kar ka manta malam, a shi uba ba classmate ba ne, uba ba abokinka ba ne, uba ba sa'a ba ne. Idan har uba zai ce yi kaza to ka yi, matuƙar wannan abin bai sa a shari'a ba. Idan ka samo kuɗi uba ya ce ba ni ba shi, da za ka aje kuɗinka babanka ya ɗauka ya kashe, to ba sata yi ba kuma ba a ce mai komai. Don manzon tsira sallallahu alaihi ya ce da kai da abin da ka mallaka duk kayan uba ne. Sannan kuma kar ka manta ci da uban nan naka wajibi ne matuƙar kana da shi uban bai da shi. Sannan kar ka manta akwai haƙoƙi da yawa akan ainihin naka na mahaifinka wanda in baka yi ba za a gama da ubangijin gobe kiyama. Bari mu tsaya kaɗan anan, watan mu ɗan huta mu sha ruwa, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.